In yazo sai ka bashi. Kunna, ka kunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙaddara saduwanmu a wannan ƙasa mai tarin albarka ta Ghana, a wannan unguwa mai tarin albarka cikin Accra ko? Ni abin da zan tattauna idan Allah ya yarda nasiha ne da janyo hankali akan ku ku ahli sunna. Ku sani cewa Dakon addinin Allah a hannunku yake, don ku ne kuke bibiyar ayyuka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka bayyana addinin Allah a aikinku, kuka bayyana sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a zamantakewarku, sai al'umma su fahimci addini. Idan ya zamanto cewa kun yi sakaci, sai a batar da al'umma, a ɗora su akan wata hanya ba ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma dukkanin wanda ya sake ya bi wata hanya ba ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, gobe alkiyama duk abin da ya yi na aiki Allah ba zai karɓa ba. Mafiya galibi daga cikin abin da ake batar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine a yaudare su da zikiri. Sai ka ji kowa ya ƙirƙiro hanyarsa ya cusa ta cikin addinin musulunci. Da ka tambaye shi ka ce annabi bai ba, sai ce ba zikiri ba ne, istighfari ne, salatin annabi ne, hailala ne. To kuma abin da in ka sa hankalinka za ka gane, ka gane ƙarya ne, ba haka ba ne. Sai ka ga to tun kafin shi mai shi a danganta masa a ce hanyarsa, shin ba a salatin annabi ne? Shin ba a istighfari ne? Shin ba a hailala ne? Shin manzan Allah bai ba? To in manzan Allah ya yi, to shi me zai ce ga nasa? Da sai bar jama'a da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ke faruwa. Shi yasa a kanku zan yi magana. Na tabbata yanzu da za a kulle can, a kulle nan, a ce dan Allah waye zikirin safe da zikirin yamma, da wuya a ce rabin nan wajen sun sha. Ƙila da ba lallai ne a sami mai yi ba. Idan mutum ya idar da sallah, ƙila kawai tashi zai yi. Sai waɗanda ba su fahimci addini ba sai su riga ai idan sun yi sallah ba sa addu'a. Wani kuma sai ya kawo musu wata addu'a su ringa yi. Wanda bai yi karatu ba sai ya fahimci cewa a hanyar ku ba a addu'a, ba a zikiri, bayan kuma manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah maɗaukacin sarki ke faɗi, Allah ce fa'iza faragta.
فإذا فرغت فانصب وإلى رب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Wa'insu malamai cikin wannan ayar suka ce fa'iza faragta minas salati fansab lid-du'a'i. Idan ka idar da sallah ka kafu saboda addu'a. Malamai suka ce addu'a kashi biyu ce, akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'ul ibada. Ita du'a'ul mas'ala Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi a sallah ta nafila, amma salloli na farilla yakan yi du'a'ul ibada. Shine in ya idar ba tashi yake ba, dan Allah ya ce fansab, ka kafu. Yana idarwa sai ya jiyo ya kalli al'umma, sai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah guda uku. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-sana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Sannan yayi subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ya hada na 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan a sallah asubahi ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta qul huwallahu uku, yayi falaki uku, yayi nasi uku, ya hada da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10.
Haka yake yi sallar asubahi da sallar magriba. Sannan ya karanta ayatul kursi, wanda hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mai karanta ayatul kursi gurbin kowane sallah ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Yanzu a matsayinka na ahalis sunna, shin ka yi wa'annan abubuwa da Annabi yake yi? Bayan kuma an tambayi Nana Aisha ta ce ɗabi'o'in manzon Allah shine Alƙur'ani. Mu koma cikin Alƙur'ani, za mu ga duk inda Allah ya ce ai zikiri, Allah cewa yake ayi da yawa. Cikin suratul Ahzab Allah ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullah.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Na'am,
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah kaɗan za a yi ko da yawa. Sai Allah ya ce zikiran kathira, zikiri mai yawa, ambato mai yawa. Can mu je cikin suratul Anfal, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Sai Allah ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Can cikin suratul Shu'ara, wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun.
والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
إلا الذين آمنوا.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا.
وانتصروا.
وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Bayan Allah maɗaukaki ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai Allah ce illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathira. Sai dai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, suka ambaci Allah da yawa ba kaɗan ba. Hakan nan dai a cikin suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات
wal qanitina. was-sabirina. was-sa'imina.
والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة
الذاكرين الله. وأجرا عظيما. Allahu akbar. Haka Allah ya fara, lalle musulmi maza da mata, muminai maza da mata, har izuwa inda Allah ya ambaci masu ambatan Allah. Amma sai da Allah ya ce da yawa. Allah ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Sannan Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi musu tanadin wata gafara gwaggwaba mai girma da lada babba. Hakan nan ranar Juma'a Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. Fa idza qudiyatis sala.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Mahallin shahid shine ku ambaci Allah da yawa, Allah bai ce kaɗan ba. Haka a cikin hadisai da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ke gaya sahabbansa, ya ce ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfi'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi adh-dha'bi wal fidda wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya rasulullah. Qala dhikrullah. Ma'aikin Allah ya ce ba zan ba ku labarin mafi tsarki cikin ayyukanku ba, waɗanda suke mafiya ɗaukaka darajarku, sun fi ku ciyar da zinare da azurfa, sun fi ku ciyar da wani abu a hanyar Allah, sun fi ku haɗu da abokan gabanku ku kashe su ko su kashe ku. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah gaya mana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ambatan Allah. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tafiya wata hanya tsakanin Makka da Madina, suka zo wucewa ta wajen wani dutse. Ma'aikin Allah ya ce siru, ya ce haza jimdan, ya ce wannan dutsen shi ake kira jimdan. Ma'aikin Allah ya ce sabaqal mufarriduna. Sahabbai suka ce wamal mufarriduna ya Rasulallah? Qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. Ma'aikin Allah ya ce waɗanda suke al-mufarriduna sun tsere sa'a, sun yi gaba, sun tsere kowa, sun wuce kowa. Sahabbai suka ce suwaye al-mufarriduna? Ma'aikin Allah ya ce masu ambatan Allah da yawa maza da mata. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zaune yake gaya sahabbansa, ya ce aya ajizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alf hasana? Fas'alahu sa'ilun min julasaihi kaifa yaksibu ahaduna alf hasana? Qala yusabbihu mi'ata tasbi'atin fayuktabu lahu alfu hasanatin aw yu'addu anhu alfu khati'a. Yace ɗayan ku ba ya gaza ba, ɗayan ku ya gaza bu zai iya bai kyakkyawan aiki 1000 a kowane rana. Ka san kwa 1000 ba goma bace. Sahabbai suka yi mamaki suka ce ya ma'aikin Allah, ta yaya ɗayan mu zai yi kyakkyawan aiki guda ɗaya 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 har 1000 a yini? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine yayi tasbihi guda 100. In yayi tasbihi guda 100 sai a bashi lada na kyawawan ayyuka guda 1000, ko kuma a share masa kusakuransa guda 1000. Shi yasa cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa ma amila bin adama amalan anjalahu min azabillahi min dhikrillah. Yace babu wani aiki da ɗan adam zai yi mafi tseratar da shi daga azabar Allah fiye da ambatan Allah. A matsayinka na Ahlus sunna kana ambatan Allah, ka duba ka ga dukkanin yanayi wanda ya kamata mutum na ƙwarai, mutum mai nutsuwa ya kasance. Allah ya yabi bayinsa suna yin zikiri ambatan Allah cikin wannan yanayi. Allah ce inna fi khalqi samawati wal ard.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Alladhina
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا
سبحانك فقنا عذاب النار. Allah Maɗaukaki ya ce inna fi khalqi samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai da kasai, wa ikhtilafil laili wan nahar, da jujjuyawar dare da yini, Allah ya ce la ayatin, lalle akwai ayoyi izina. Amma ga suwa? Allah ya ce li ulil albab, ga ma'abota hankula.
Suwaye ma'abota hankula? Shi yasa wa'insu malamai suka ce duk wanda baya zikiri ba shi da hankali, saboda Allah ya ce la'ayatin li'ulil albab, sai Allah ya faɗe su, su ne alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, a zaune ambatan Allah suke, wa ala junubihim, a bisa kuyaɓinsu aka shingida ambatan Allah suke. Amma Allah ya ce suna tsalle? Allah bai ce suna tsalle ba ko? To kaga ta nan zaka gane zikirin Allah da wasan yara. Duk wata siffa ta mai hankali sai da Allah ya ce ana ambatan Allah, amma Allah bai ce suna tsalle ba ko suna duka ƙirji. Dan shi zikiri nutsuwa yake sawa. Haka Allah maɗaukacin sarki yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
Ala bi dhikrillah.
Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Allahu akbar. Allah maɗaukaci ya ce waɗanda suka yi imani zukatansu suke samun nutsuwa da ambatan Allah. Allah ya ce ala, ku saurara, bi dhikrillahi, da ambatan Allah ne, tatma'innul qulub, zukata suke samun nutsuwa. Shi yasa in kana so ka ga nutsuwan mutum, to ka duba in zaka iya zuciyarsa, zaka ga ita ma a nutsa take, saboda in ta gyaru duk jikin ya gyaru. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ala inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ya ce ala wa hiya al qalb. Yace ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, haka in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Sai ce ku saurara, ita ce zuciya. To kaga kenan idan zuciyarka ta nutsu, jikinka ma sai ya nutsu. Shi kuma zikiri yana sa nutsuwar zuciya ne. Kaga ta nan zaka gane zikirin Allah, zikirin da manzan Allah yake, da kuma zikirin da wa'insu suke yi wanda ba na manzan Allah ba ne. Shi na manzan Allah ya fi kowa nutsuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓin Allah ne, sai da Allah ya tankaɗe ya rairaye sannan ya halicce shi. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake faɗi, yace lokacin da Allah ya halicci rayukan bayi sai ga babu rai zuciya mai tsarki ita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya zaɓe shi. Shi yasa shi nasa zikirin sa nutsuwar zuciya yake. Idan kuma zuciya ta nutsu sai jiki shi ma ya gyaru, sai shi ma ya nutsu. Shi yasa a matsayinka na ahlus sunna lalle ka tambayi kanka, shin kana koyi da manzan Allah gurin zikiri? Nana Aisha take cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah cikin kowane yanayi. Idan zaka shiga gida akwai zikiri, in zaka fito akwai zikiri, in zaka sa kaya, in sababbi ne akwai zikiri, in tsofaffi ne akwai zikiri, in zaka shiga ban ɗaki akwai zikiri, in zaka fito akwai zikiri, in zaka kwanta akwai zikiri, in zaka tashi akwai zikiri, in ka tafi kasuwa ka hau abin hawa akwai zikiri, in ka je zaka shiga kasuwa akwai zikiri, in ka dawo zaka shiga gida akwai zikiri, in zaka kwanta akwai zikiri, kai hatta saduwa da iyalinka akwai zikiri. Babu rayuwa mai tsafta irin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a matsayinka na ahli sunna kai ma kana yi, bayan kana yi kai kana koya wa 'ya'yanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد.
Na'am.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wannan shine dole ne wajibi a matsayinka na ahli sunna, kada ka ce a tunda ni na fahimta shikenan, a'a kada kowa ya gane.
Kada ɗana in fahimtar da shi, aini na tsira. To tsiran ɗanka yana tare da tsiranka, in bai tsira ba kai ma baka tsira ba. Dan dole ne ka koyar da shi. Sai dai kuma in ka koya masa Allah bai masa gamdakatar ba, kai dai ka sauke nauyinka, amma wajibi ne ka koyar da shi. Bayan ka koyar da shi Allah ba zai tambaye ka ba. Shi yasa a gurguje, saboda mahimmancin zikiri, hatta wa'insu malaman suna cewa suratul anbiya'i daga cikin sunayenta ana ce mata wannan suratul zikir, saboda yawan ambatan kalmar zikiru zikiru zikiru. Farkon sura Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Kaga Allah ke cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, a cikinsa akwai zikirinku, kamar yanda Allah ya ambaci azzikiru yana nufin alqur'ani, innal ladhina kafaru bizikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
La ya'tihi al-batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Tanzilun.
تنزيل من حكيم حميد.
Haka a wata ayar Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haka a wata ayar Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس
ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Kaga Allah ya ce fihi zikirukum, a cikinsa akwai zikirinku. A dai cikin surar wata ayar Allah ya ce amittakhadhu min duni aliha.
اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم.
Hadha dhikru.
هذا ذكر من معي وذكر من قبلي. بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم
mu'ridun. Haka dai a cikin surar a wata ayar Allah yake cewa wa idza ra'aka alladhina kafaru.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا.
Hadha alladhi.
أهذا الذي يذكر آلهتكم
وهم بذكر الرحمن هم كافرون. A dai wata ayar a cikin surar Allah ya ce qul man yakla'ukum bil layli.
قل من يكلأكم بالليل من الرحمن
bal hum an
بل هم عن
dhikri rabbihim mu'ridun. Haka a cikin dai ayar a cikin surar dai wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Mu dai je gaba.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
وهذا ذكر، نعم.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Afa antum lahu.
أفأنتم له منكرون.
Can dai ƙarshen sura a wata ayar Allah yake cewa laqad katabna fi zaburi.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أنكم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الله أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Allah ya samu daga cikin masu zikiri.